Shugabanni na gwamnatin CNSP suna shirin kafa wata sabuwar tawaga ta motocin bas-bas wanda za su yi aiki a faɗin ƙasar domin sauƙaƙa rayuwar al'umma da kawo ci gaba har ma da kyautata makomar ƙasar Nijar a nan da 'yan shekaru kaɗan masu zuwa. Gwamnatin CNSP ta yi na'am da kafa sansani na motocin bas-bas a faɗin ƙasar, musamman a manyan birane. Wannan ya zo daidai da lokacin da ministocin suka jagoranci zama na ƙarshe wanda ya gudana a 18 ga wannan wata da muke ciki, wanda shugaban ƙasar ya jagoranta. Babban aiki da za a yi shine na samar da sansani ko motoci wanda za su ringa suhuri da kuma ɗaukar al'umma a manyan birane, musamman ma a babban birnin ƙasar Niamey. Wannan mataki an ɗauke shi ne domin inganta rayuwa na al'umma da kuma sauƙaƙa ma masu ƙaramin ƙarfi wajen tafiyar da zirga-zirga, musamman lokacin da ake fuskantar hauhawan farashi daga wasu daga cikin 'yan takasi da masu ɗaukar al'umma daga wasu unguwanni zuwa unguwanni a manyan birane na ƙasar. Wannan babban mataki ne wanda aka yi na'am da shi. Ayarin motocin an yi musu laƙani da suna Sonitu, wanda ake kyautata zaton nan da ɗan ƙaramin lokaci kaɗan za a fara shiryawa da kuma tsara yadda za a tafiyar da wannan aiki. An yi amanna da cewa wannan aiki ne wanda zai wadatar da al'umma da sauƙaƙa ma talakawa akan abin da ya shafi zirga-zirga a faɗin ƙasar. Kuma gwamnatin tana fata nan da ɗan ƙaramin lokaci kaɗan al'amarin zai fara tafiya, inda ake shirin fara ko gwada wannan al'amari a babban birnin ƙasar, inda daga bisani idan aka ga irin amfanin shi ko alfanun shi ga rayuwar al'umma za a faɗaɗa shi zuwa manyan birane, inda daga bisani kuma za a faɗaɗa shi zuwa ga faɗin ƙasar baki ɗaya. Wannan yana nuni da cewa ɗaya bayan ɗaya gwamnatin tana ci gaba da zaƙulo hanyoyin da za ta kyautata rayuwar al'umma domin kawo masa sauƙi a kowane fanni. Wannan shine babban fata wanda gwamnatin take yi a nan da ɗan ƙaramin lokaci. Duk da cewa aikin ya samu sahalewa ta ministoci na faɗin ƙasar, har izuwa wannan lokaci ba a bayyana takamaiman lokacin da aikin zai fara ba. Saɓanin yadda wasu daga cikin 'yan ƙasa suke kyautata zato ko fatan ganin an fara shi nan da 'yan watanni, abu ne wanda an riga an yi na'am da shi. Nan da ɗan ƙaramin lokaci kaɗan za a ware kuɗaɗen da za a yi wannan aiki. Daga bisani kuma a bayyana lokacin da al'amari zai kankama ko kuma samar da su kansu motocin. Abun farin ciki ne kuma abu ne wanda 'yan ƙasa za su amfani da shi sosai ba kaɗan ba, kuma wannan shine manufar gwamnatin CNSP.